Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Fati Washa da kuma Nafisa Abdullahi, inda wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki kan cewa ba a taɓa tunanin cewa waɗannan jarumai za su iya haɗe kansu kamar yadda suka haɗe a shekarun baya ba. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya waɗannan jarumai sun yi tayan ƙawantaka, wanda a duk inda ka ga ɗaya za ka ga ɗaya, musamman ma yadda suke sa suturu da kuma yadda suke hawa motoci kuma suke zuwa guraren cin abinci da guraren shaƙatawa daban-daban. Inda wasu da yawa ma hasa suke cewa sun kasa gane motar da suke hawa, shin motar ta Nafisa Abdullahi ce ko kuwa ta Fati Washa ce? Sannan kuma suturin da suke sawa, suturin Nafisa Abdullahi ne ko kuwa suturin Fati Washa ne? Sannan kuma gidajen da suke shiga, shin gidajen Nafisa Abdullahi ne ko kuwa na Fati Washa ne? Sannan bugu da ƙari, har ma kuɗaɗen abincin da suke biya, shin Nafisa Abdullahi ce take biya ko kuwa Fati Washa ce take biya? Sannan kuma suna yawan shiga ƙasashen ƙetare ta ɓangarorika daban-daban. Yau za ka gansu a wacce ƙasa, gobe za ka gansu a wacce ƙasa, jibi za ka gansu a wacce ƙasa, yau za ka gansu a wannan ƙasa. Shin Nafisa Abdullahi ce take ɗaukar nauyi ko kuwa Fati Washa ce take ɗaukar nauyi? Shin menene yasa yanzu suka rabu? Menene kuma yasa ba su haɗe kansu kama da? Shin dukiyarsu ce ta yi ƙasa, ko kuwa kuɗaɗen ne ba su da shi, ko kuwa wata matsala aka samu, ko kuwa rayuwa ce ta yau da kullum ta sa har suka rabu da junansu? A yanzu nan za mu gaya muku manya-manyan dalilai da kuma hujjojin da ya sa suka rabu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Nafisa Abdullahi ita ce take jan babban fim mai suna Labarina. Yadda wannan fim ya yi dogon suna kuma an san shi, kuma har yanzu ana san shi, kuma har yanzu wasu da yawa suna kallon shi, sai dai wasu da yawa kuma sun bar kallon shi domin sun ce fim ɗin a yanzu ya daina burge su. Wasu da yawa sun ce dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta daina kula wannan jaruma ta jawo shi ne ba don komai ba sai don ganin cewa ta bar wannan fim mai suna Labarina, amma ita kuma Fati Washa ta zo ta ɗauki wannan fim ɗin mai suna Labarina. Shin ashe ba za ta iya rufa mata asiri ba? Shin ashe idan ta nuna abu ba ta son shi, ita za ta nuna tana son shi? Shin ba za ta iya rufa mata dukkanin abubuwan da ya kamata ta rufa mata ta ɓangaren sirrinta ba? Wannan abubuwa sun bayyana ta ɓangarorika daban-daban. Idan kuma ka ce za mu yi waiwaye kan abubuwan da mutane suke zargi a kan shi, wato ɓangaren Fati Washan da dai Nafisa Abdullahi. Wasu da sun yi zargin cewa Nafisa Abdullahi ta bar fim ɗin Labarina ne ba don komai ba sai don Aminu Saira babu abin da yake bata a fim ɗin. Ma'ana dai Aminu Saira yana maƙe hannunsa, ma'ana yana dunƙule hannunsa ba tare da yana mata wasu biya masu gwaɓi ba. Hakan ne yasa ta ga cewa ya kamata ta bar shi ba don komai ba sai don ta je ta tunkari fim ɗin da take ganin za a dinga biyan ta da gwaɓi. Wasu da yawa sun shaida hakan, wasu kuma ba su shaida hakan ba. Amma waɗanda suka san Aminu Saira kuma suka yi aiki tare da shi sun san da cewa wannan magana za ta iya zama gaskiya, kuma ba wai ma abu ne wanda za a ce ba gaskiya ba. Idan ku har gaskiya ne, me yasa baya ɗauko manya-manyan jarumai yana fim da su? Sai dai ya dinga ɗebo ƙananan jarumai waɗanda ba su san ciwon kansu ba, kuma waɗanda ko nawa aka ba su za su karɓa, domin suna suke nema ba wai samun ɗaukaka ba. Maganganu da sun bayyana, sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda suke so su ma su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wayanda suke harkar bidiyoyi na kasuwancin su, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman kayayyakin su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga mai buƙatar wanda za mu buɗe masa sabon YouTube channel zai iya ɗaukan lambar ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya sanu, a dinga neman sa kuma a san shi a faɗin duniya. Ku sani cewa YouTube channel shi kaɗai ne kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya buƙatar a lokacin da ake so. Ku sani cewa dukkanin wani jarumi da kuka sani, ɗan fim ko kuma mawaƙi ko kuma ɗan kasuwa, sai da ya dinga ɗora ayyukansa akan YouTube channel sannan aka san shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ina 'yan kasuwa ne suke sha'awa za mu dinga tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa ku kanku damar nan ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajojinsa zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina wanda suke kasuwancinsu a gida, ina kuma wanda suke yi a shaguna, sannan kuma bugu da ƙari ina waɗanda suke harkar transport, wato yawace yawace, ina kuma wanda suke da kamfanonuwa. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina malamai magada annabawa, ina ko masu magunguna na gargajiya? Ku sani cewa ku kanku za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje dai bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood.